الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. كذبت عاد المرسلين. Adu, ada ko mu ce adawa, sunan jama'a ne. Adu sun ƙaryata manzanni, wato saboda ƙaryatawarsu ga manzon da aka tura musu. Don ƙaryata manzo ɗaya yana daidai ƙaryata dukkanin manzanni ne, don saƙonsu duk ɗaya ne. Iz qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun, yayin da ɗan uwansu a jini, don shi mutumin wurin ne, ko da ke ko da ma ba mutum ana iya zama ɗan uwansu a mutumin su na cewa ya an aike shi zuwa gare su. Yayin da ɗan uwansu Hud ya ce masu, ba kwa ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku amintacce. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku bi ni. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana tambayan ku lada. In ajra illa ala rabbil alamin, lada na na ga ubangijin talikai. Wato ban ce ku biya haraji akan wannan da'awar maballan na ku ga da nauyi, kawai gashi nan kyauta tsakani ga Allah, Allah ne mai masa kai. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, yanzu kuna gini akan dukkan muhalli mai bisa kamar tsaunuka kenan. Ri yana nufin wuri wanda ya ɗaga kamar tudu haka, tuddai ko tsaunuka. Kuna gina aya. Aya shine ainihin gini wanda yake mai tsawo wanda za a hango, wato sai su hau kan tsauni su gina gini mai tsawon gaske. Ta'bathun, kuna wasa, suna wa'insu manya-manyan gine-gine wanda yanzu ake ce masu stadium. Suna manya-manyan hamshakan stadia na wasanni, wasan guje-guje da tsalle-tsalle da wasa da dabbobi, kamar a kawo zakoki a hada da mutane, zakokin na cin mutanen su kuma suna ta dararraku. To irin wayannan suna gina manya-manyan hamshakan gine-gine na don su wasa, don wasanni. Wato kuna gina gidajen wasanni, abin nan, gidajen wasanni. Wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Kuna kuma kuna riƙon masana'antu domin ku dawwama, wato sun ci gaba. Irin suna a lokacin sun ci gaba, daular su ta ci gaba, tana masana'antu, factories, wanda ake kere-kere iri irin na kayan more rayuwa. Ana abubuwan abinci iri-iri, wasu kila ana zuba a gwangwani ko a takarda ko a roba, plastic, wasu kuma ainihin ana kuma irin ana tufafi, saka tufafi, ana kere-keren kayan ado na gida da sauransu. Ga sunan dai masana'antu dai kamar yadda kuka cika masana'antu. Ta yi wanzu ɗan adam da yake yana ganin ya ci gaba ya ɗauka da can ba a ci gaba ba. Su ka yanzu kangayen gine-ginen su suna nan, duk da an yi shekaru masu yawan gaske. Wala Allah shekarun nan sun kai sama da 4,000 da suka wuce, ko 5,000 ma da yin shi Hudu ɗin nan. To amma har yanzu kangayen gine-ginen su suna nan. Ko daga ganin kangon ka san ba ƙaramin gini ba ne, in kaga an zaftare kaga ainihin raguwan ɗan abin da ya ragu, tsegensa, ginin dutse ya kai ya kuma har yanzu ruwa da iska yana ya bar shi, wanda yake nufin to ya yake, ya asalin abin kenan inda akwai shi. So nan hamshakan stadium ɗin gidan wasannin har yanzu akwai kangayen suna. Yana nan a cikin inda a da can an kira wurin, an riƙa kiran wurin Hadramaut. Yanzu yana tsakanin ainihin hamadan Oman da Yaman. Yanzu wurin daji daji ne sosai, amma cikin hamada, amma yanzu hamshakan gine-ginen kangayen suna nan inda Ad suka zauna. Ko da ke lokacin mulkin Ad, shi sarkinsu da ya zauna yana da iko har zuwa Sham. Duk kusan jazirar Arab duk ikonsa ne. Don haka ne ma ainihin ya shirya Cewa zai yi gina aljanna, sai ya ga can inda yake da headquarter shi a wajen Hadramaut busasshen wuri ne, sai aka ba shawarar a arewa ne inda ke da ruwan sama da sau. Saboda haka sai ya je can ya yi wata irin gona wadda take mai ban al'ajabi. Ita gona ce amma kuma akan tudu. Ko sai wani da wani dabara ne aka yi wannan gonan, wallahu alam. Ainihin an nuna da ci gaba sosai, don tudu aka tara, aka yi, aka hau da tudun, aka tattara ƙasa yayi bisa, daga nesa kana hango gida ɗin, kana hango gonar, kuma aka shuka itatuwa, aka kuma sa ruwa na gangarowa daga sama ɗin zuwa ƙasa. Ya suke tura ruwan daga ƙasa ya sama kuma, wallahu alam. Sai dai dubarorin ci gaba na wancan lokacin. Ainihin aka duk aka sa kayan alatu iri-iri, har yanzu sun ci a tarihi yana cikin abubuwa bakwai masu ban al'ajabi na duniya. Amma shi bai wanzu ba, wannan gonan ba ta yanzu, sai dai tarihinta kawai, labarinta kawai ake ta bayarwa kamar tatsuniya, ta zama ustura. Amma dai ta kasantuwan akwai an yi wannan gona din ya shahara, shi ya sama tana daga cikin abubuwan ban al'ajabi na duniya guda bakwai, wato wanda ake cewa babu kamar su. To wannan ma shi ma ita wannan gonan ma tana iya shiga cikin wannan bi kulli ri'in ayatan. Yanzu da shi ma ri'in ainihin ana ce mata wai gona mu'allaka, mu'allaka ratayayya, wato tana sama ne. Ka san al'adan gona tana ƙasa ne, su a sama suka yi gonar. To kuna gina gonaki a kowane tuddai, ai biyan kuna gina ainihin hamshakan gine-gine akan kowane tuddai, kuma kuna ɗaukar masana'antu ainihin domin ku dawwama, wato kuna ganin ko kuna da ƙarfi, ainihin kuna ganin kun ci gaba. Kamar ne yana mai shari'a nan, to za mu ga cewa ai bai bambanta da yanzu abin da yanzu masu ƙasashen da suke tinkawo suna da ƙarfi suke yi ba. Na ya ce ainihin masana'antun da suke samar da abinci da tufafi da motoci da jiragen sama da sauran abubuwa na rayuwar yau da kullum. A wayannan tamkar masallatai ne da wuraren ibada. A wurin su ne ainihin addinin ƙasashen da suka ci gaba. Ko wanda da yake rubutu yake cewa ainihin su mutane suna ganin kamar ƙasashen da ake cewa sun ci gaba, suna cewa ba su da addini, suna da addini. Shi wannan abin da suka ɗauka shine ci gaba, shine addinin su. Kuma wuraren ibadan su ne ainihin wayannan wuraren kantuna da ake saye da sayarwa din. Saboda duk mutum zai sarrafa duk rayuwarsa yana ta aiki domin ya sami kuɗi, ya je kanti ya gungura ɗan keke na ya ɗauki wannan ya saka, ya ɗauko wannan ya saka, ya gunguro ya zo. Shikenan, saboda haka ya je masallaci kenan, shine wato ibadarsa. Saboda yanzu saye da sayan wa'annan tarkacen, ya zo ya ci wannan, ya sha wannan, ya ga wannan, ya su ne kuma ibada din. Har kuma mutuwa ta zo, kuma ka san abin da mutum ya aikata shi ake tattara, shi ake rubutawa, shine ladan shi ko zunubinsa. Saboda shi, saboda haka ibadar su ke. In ce ka kamar wani masallaci da wurin ibadodi. Ya ce amma masana'antun makamai irin na yanzu wadda suke ainihin ake yanzu, masu rugurguza wurare, wanda bama-bamai da ake wanda zai tashi, wanda za a wurgo daga sama da wanda za a harba ya rugurguza gine-gine, wanda yake yanzu da can kila ba san wannan ba, da can ana yaƙi da takobi ne a gaba da gaba, to amma yanzu suna rugurguza wuri. To ya ce fajari matuha tafuqul jara'imul mujtami'a, wato laifin wannan ya wuce duk laifuffukan da al'ummu ke aikata, saboda shi wannan hadda ma suna da wai wanda suke cin asalatul jimar shamil, wato ainihin makaman da ke rugurguza komai da komai, wanda ba wuce ke wai na ƙara dangi gaba ɗaya zama wani gidan ya tafi, ya tafi kenan, ba 'yan gidan kuma. Babu ainihin iyaka ga munin wa'annan makamai. Domin ainihin in ka ce masana'antar yin abinci suna samar da abinci ne, masana'antar tufafi suna samar da, to su kuma masana'antun, in ka ce masana'antar abinci na samar da abinci ne, abinci yana karewa a cikin mutane, na magunguna ne yana karewa a jikin magunguna ya samar da lafiya ko? To masana'antun makamai fa, Suna sababar da mutuwa ne, da ana tuntujul maut wal fana bil jumla. Kuma ainihin wannan shine ainihin asalin ainihin lalacewa da mugunta da irin da kuma ɓata gabas da yamma na ƙasa. To ta yi su a wancan lokacin su ma suna masana'antun makamai. Wato kenan ba mu ce muku masana'anta ba kyau ba. Karka ce ai gashi an ce wa tattakhizuna masani la'allakum takhludun. Yana yin musu da sigan zargi ne. Su masana'antun da suke yi masana'antu ne da suke yi domin kyautata rayuwar yau da kullum a matsayinsu na bayan Allah wanda suke zaune a doron ƙasa. A kawai duniya kawai la'allakum takhludun, kamar za su dawwama a duniya, ba ku san da akwai makoma ba. Wa idza batashtum batashtum jabbari. Kai wannan kamar yana bayanin America a yau. In kuma kuka kama ƙasa, kuka dirama ƙasa, kuna yi irin na jabberanci ne. Ainihin in kuka suka je suka shiga ƙasa sai su mutsutsaka ƙasa. Suna da ai wannan yana su Ad suna da ƙarfin soja da yawa. Akwai wani abin dariya in wasu suna karanta wannan, wasu suna cewa Adawa ɗin wai ƙarfafa ne, wai suna manya-manyan mutane ne. Wai ma da aka turo iska ta murtuke su kawai, wasu ma sai su dage haka, sai wai mai iska ma sai su tsinke kan ƙato, amma yana ya cici. San ba haka ba ne, da mutane ne kamar mu, ba su da maraba da mu yadda muka ga mu ɗin nan. Ƙarfi ne na mulki, ƙarfin soja yawa. Suna da arziki, suna da ƙarfan daula, tana da arziki mai yawa, suna da masana'antu na makamai, suna da sojoji wanda ake biyan su albashi. In Ad suka aika mata wata ƙasa da wasiƙa cewa ku sallama ku tsira, in ba haka ba za ku gamu da gamanku. In ƙasan ta ce ba za ta sallama ɗin ba, sai a turo sojoji su yi biji-biji da ita, a kwashe dukiyanta a kai can. Shine ƙarfin nasu, ƙarfin soja ne. Kamar yadda Amerika yanzu take yanzu. Yanzu inda za a yi dambe ne da 'yan Afirka da 'yan Amerika, ya ka gani malam? Ai wani ɗan Afirka ɗin ma sai ce shi ba zai dambe ba sai ya tara Amerikawa 10 tukun, sannan ya maso ya mangari nan kaga sun kife. Ba Amerika sau biyar yake cin abinci a rana, sannan kuma tsakanin cin abinci da cin abincin baya zama kawai. Daga ya ɗan lasa ɗan masa, sai ya lasa mashe, sai ya lasa alewa, sai ya tsunguli wannan, sai ya ci gyaɗa motsin gemu, sai ya je ham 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 ham, aiki kenan, bai da wani aiki banda ciye ciye. Ya ci chocolate ne, ya ci wannan ne, wannan gidansu ginin na nasu da suka rusa, suka ce Bin Laden ya rusa musu. A cikin wasu jarida nake karanta, sai aka nuna wani ofis da wani chocolate akan teburin ofis din. Shi mai ruwan ce, kaga wannan chocolate ba a samu an ci ba. Chocolate din muhimmin abu ne a wurin su. To kaga ci ham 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 ba ƙarfafa ne na jiki ba, ko ba lura ba. Ainihin in dambe za a yi lalle za a kashe su, amma suna da ƙarfi na arziki, sun tattaro arzikin mutane sun kai ƙasansu. Sannan kuma suna da sojoji da mayagun makamai, sai su tura ƙasa su je su mamaye ƙasa, su yi ta ɓarna, su yi ta fasadi, irin yadda suka yi a Iraq. Su ba suna ma suna yi da Afghanistan, da yanzu kuma sun shiga Pakistan, suna harbi ta sama ma kawai haka nan kawai a harbi gari. To irin wannan ne Ad suke, ba wai ƙarfafan jiki ne haka, mutane ne kamar mu. To yanzu shi abin da annabin nan su ke ga musu, annabi Hud da shi ce musu, ko kun ɗauka kun ci gaba, kuna yin stadium na wasanni, kuna factories na ƙere-ƙere, sannan kuma kuna da ƙarfin soja, ku je ku rugurguza ƙasashen mutane, ku yi ɓarna. To fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku bi ni. In kuka ji tsoron Allah, kuka san Allah ne ya halicce ku kuma za ku koma gare shi ne, ko kai man ni da Allah ya aiko, zan nuna muku abubuwan da za ku yi wanda su za su fitar da ku duniya da ku da lahirar ku. Wannan ci gaba na ku sai nuna muku ta hanyar za a amfani da ci gaba din ya amfani. Ko ba lura ba. Kaga dama batun wasanni sai dai a gyaggyara a ga wanda yake iya, banda wasanni, miyagun wasanni, kamar a A yunwatar da zakoki, sannan a zo a sa a kosatar da kattai da suke gaba da sarki, sannan a zo a sakan masa zakokin suna cin mutanen, sarki yana ta dariya, ana zo mashi giya a kofi yana sha. To kaga wannan ba yadda za a yi annabi ya ce masa wannan wasan yayi. Lallai sai a saki zakokin su na daji, a daina yin wannan. Kuma da irin wasannin da ke yake iya ko wani taron da zai iya sai a yi wannan stadiyoyin. Sannan kuma masana'antu a kera abin da yake amfani ga al'umma da sauransu. Sannan kuma ya nuna musu abubuwan da yake zai fishe su duniyarsu da lahiransu na ka'idodin addini da sauran in sun yi. Wani faɗin wannan ne kar mutum ya ce to ai ashe ci gaban masana'antun baya da kyau. Akwai abubuwan da ɗan adam yau da kullum yana shi mabukaci ne gare su don rayuwarsa. To ba wannan ake faɗa da shi ba, amma ba shi ne makasudi ba, ba shi aka zo don ayi ba. Kowane duk wa'in abubuwan da suke za su taimaka mana ga rayuwarmu, in za su kyautata rayuwarmu a matsayin bayin Allah ne, to masha Allah, su taimaka mana mu rayu mu ibada, ba su taimaka mana mu shishigi da zalunci ba. Wattaqul ladhi amaddakum bima la ta'lamun, ku kuma ji tsoron Allah da ainihin shine ya yalwata muku da abin da ba ku sani ba na ni'imomi, ni'imomi daban-daban, banda wayan ni'imomin da ya muku na kuna da arziki mai, kuna da ƙarfi na soja, kuna da ilimin technology, kuna da masana'antu. Eh, menene ce ne bima ta ta'lamun ba? Ku kuma ji tsoron Allah da ya yalwata ku da abin da kuka sani, ya sanar da ku ke, ya ilmantar da ku ilimi, sannan kuma ya ni'imomi daban-daban yi muku. Yawa, da ainihin ilimin masana'antu ɗin nan misali, da ilimin sha'anin noma, kuna gonakai da ire-iren su. Amaddakum bi an'amin wa banin, kaga ya yalwata muku da ni'imomi da kuma 'ya'ya, wato kuna hayayyafa, kuma ga ni'imomi daban-daban. Wa jannatin wa uyun, duk yana ga musu jikin jimlar ni'imomin, ga gonaki kai, ga idandunan ruwa na kiketa yana bumbulwa. To duk wannan wanda ya muku wannan, ya yalwata muku wannan arziki, ku ji tsoron sa. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, inni fa ina jin muku tsoron azaban yini babba, domin ku gamu da Allah kawai kun zauna kun sharholiya a rayuwanku ta duniya ɗin nan, ko koma ga Allah ba tare da kun koma gare shi a matsayin bayansa ba, to za ku gamu da shi a babbar rana. Wace ce babbar rana? Lahira. Wato wannan kenan ya gado abin da zai biyo bayan wannan rana kenan, ba yini kadai ba, gaba ɗayan abin da zai zo bayan mutuwa. To wannan shine abin ai hankoro. In ya zama duk wannan ci gaba naku a rayuwanku ta duniya, kun kawo koma ga Allah a matsayin fajiran bayi, to kuma ƙarshen ku wuta ne ba. Ka san wanda ya ci gaba yakan gani ai shi ba wani abin da zai sa ya wani sauraro, ya sauraro wani, yana ganin ci gaban sa zai wadaiwamar da shi. Wannan nan aka yi adun Irama. Adun Irama, Iram sunan gari ne, Irama zatul Imad, wanda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Fajr, Irama zatul Imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Irama ma mai al'amudai, saboda gine-gine hamshakai wanda akan yi al'amudai a ɗora su akai, sun kasance sukan gini a tsaye da al'amudai manya, a ɗora ginin akan al'amudan, ya zama ƙasa zaka ga kafin ka fara hawan farko, ba ne mana gini aka fara da hawan farko ba, to su kafin hawan farko duk al'amudai za a yi su hau sama can sannan a ɗora ginin, wanda ba a yi kamar su ba a garuruwa, ba kamar su wato a zamanin su ba. Lam yukhlaq mithluha fil bilad, a sauran garuruwa ba a yi kamar su ba, kamar Irama din. Yau kamar Irama ta zama tarihi, sai dan kangayen da ba aka rasa ba masu binciken tarihi ana nan tattarwa da katangi da su mai ana dan ana nazari, ba a kamata ba. To kaga shi kamar wannan mu'allaka ɗin nan, jannatul mu'allaka ɗin nan, ai labarin ta kawai ake ta bayarwa. Masu ƙoƙarin su fima-fimai suka ta yi su sawwala, su sawwala, amma ina so ina sawwala yadda ustura yake ba da labarin wannan jannatul mu'allaqa din, ai sai dai kawai kai ta komai imagination ɗinka da baka, wai shi yana son ya kwaikwayi aljanna ne, aljanna da aka bar jannatu adin tajri min tahtiha al-anhar, to shine ya ce to shi ma zai yi a duniya. Wani sarki nasu da aka yi ana ce mashi Shaddad bin Aus, shine ainihin wanda Wanda ya yi a Sham, ya yi wannan yawan gini ɗin nan aka yi Iram ɗin. To shine nan ya tashi daga can headquarters wanda ke kudu, inda aka yi shi, inda aka yi Annabi Hud yake masa da'awa, ya kama hanya zuwa Sham din ya shiga wannan gona da ya gina. Sai yana cikin tafiya ɗin ko sai ya ga barewa ta ratsa a hamada, sai ta ba shi sha'awa barewa, sai ya bi ta a guje a doki. Kun suna sha'awan farauta na wasa. Tako tako barewa ta danna a guje ko ya dunga binta, ya ta tabi, ya ta tabi, har ya ɓace ma dogare. Da za a tafi da su ministocinsa da sauransu, duk sai ya ɓace musu yana bin barewa. Ko ina barewa ta tafi da shi da cikin hamada, ya neme ta ya rasa. To ya shiga tafiya cikin hamada, bai ga kowa ba. Kishi ko ya kama shi, yunwa ta kama shi, ya galabaita. Yana cikin tafiya ya gaji, ba kowa kusa da shi, sai ya ga wani mutum. Ya dai gane mutum ya gani, gashi nan da doguwar riga fara, shi ma ga alama mutumin dogo ne. Sai ya ce masa, "Shaddad, haɓa ka sa abinka da manya." Sai ya ji haushi, ya ce, "Kai ne wane ne zaka kira ni da suna na ba ko ranka daɗe ma baka ce ko yallaɓai, haka nan kawai kake kira suna na ba girmama zikau?" Sai ya ce, "Ni ne mala'ikan mutuwa." Haba, sai Shaddad ya shiga magiya, da Allah ya haƙuri, kare ya ɗauki ransa, ya bashi ya je ga gonan nan. Da shi zai je ga gonan da aka gina ne, wanda ake ta ba labarin da ai Shaddad bai ga gonan ba. Shi mala'ika ce shi ba ruwan shi da wani a roƙe shi, shi Allah yana umurtar shi ya ɗauki rai ne. Kuma shi kenan ya zo ɗauka nan ne, halas. Ya zare masa rai. Ya bar gawan nan a sai da rabon kura kenan kuma. To a kisa an ce ainihin Allah ta'ala ya taɓa tambayan mala'ikan mutuwa, ya ce, "Wani ɗaukar rai ne ya baka tausayi?" Sai ce, "Rai biyu, ya Rabbi." Ya ce, "Na farko wani jariri da ka ce ɗauki uwansa a dokan daji, daga shi daga jariri ne a goye a bayan uwansa, sai Allah ya aike shi ce je ka ɗauko ran uwa. Da ya je dajin sai ya duba ya shuru, ya ga ita ba kowa kusa. Sai ya ce, ko ban ji maganar ne da kyau ba. Ya ce, ya Rabbi, yaron ka ce ɗauki ransa ko uwa? Ya ce uwa. Ya shuru. To shi kenan, shi dai umarni ne nasa, sai ya ɗauki ransa haka nan ya bar, ya ɗauki ranta ya bar, ya tafi abin shi kenan. Kuma dai wannan saura ba nashi ba ne. Ya ce amma ya ji tausayin yaron. Ya ce na biyu kuma shine Shaddad, sarkin Ad, wanda ya gina wannan aljanna, kafin ya je ya shiga a dokan daji yana fama da kishi da yunwa, shi kuma aka ce a ɗauki ransa, ya ta magiya ko da bashi ya je ya shiga aljanna ɗin ya gani aljannan duniya fa da ya gina, amma ba ba shi dama ba. To sai Allah ta'ala ya ce, to ka san wannan jaririn da ka ɗauki uwansa? Eh, to shine wannan Shaddadu, shine girma ya zama wannan babbakin azzalumi. Shine kaga rai ɗaya ne kenan, shi wanda ya ɗauki uwansa ya ji tausayinsa, gashi kuma shine yanzu ya zo kuma ya zama wannan. To amma mala'ikan mutuwa shi bai san wannan ba, shi dai nasa kawai karɓo rai, ba ruwan shi da kuma me ya faru kuma. To kaga irin in ci gaba ne da ƙarfi, to sai dai abi bayan Ad, tun da shaida na Alƙur'ani, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ba ya kamata ba a ƙasashe. Ka san da yanzu ya ɗauka wai shi ya ci gaba ne kamar ya fi da ne. A duba da kyau, duba ko alamomin da suke ga ganowa sun fa suna gano cewa mutanen da suka zauna doron ƙasa nan a da sun fi yanzu ci gaba. Duk ma a wayansu wurare su da suke suna ganin kamar alaman ma kamar hamada ɗin nan na Sahara, suna tsammanin an jefa makaman ƙare dangi ne, nukiliya aka jefa. Mai yiwa sun ci gaba na a can suka tabbanna suka rugurguza ƙasan, shikenan mu kuma jikokinsu yanzu ba mu sani muka ɗauka mu ne muka fi kowa. Kuma muka yi abin da tana iya a share mu a kawo su. Yanzu bayan ya ɗauka shi ci gaba ya fi ci gaba, ba lalai haka nan ba ne. Yanzu in dai ci gaban nan yanzu in aka sa man na makaman ƙare dangin aka rugurguza, me kuke tsammanin zai faru? Shikenan ya ɓace kenan. Sai ɗan adam ya koma yana tsince tsincen 'ya'yan itatuwa kuma. Sai ya fara daga farko, in yayi kwaleji yana koyon sana'a sai ya ci gaba.
Nan ko bai san an taɓa ci gaban a da. Ƙaramin misali shine wa'annan gine-ginen daloli nan da suke misal, ɗaya daga cikin abubuwa bakwai masu ban al'ajabi din, wanda har yanzu an kasa gano ya suka yi suka gina. Yanzu mafi ƙarfin crane da ke ɗaukan tobali, wanda Japanawan da suka fi kowa ci gaba wajen iya wannan ƙere-ƙeren ba su iya ƙera crane ɗin da zai ɗauki tobali guda wanda ya gina a wannan dalolin nan ba. Amma ba san yadda aka so suka ɗora ba, wata ana tsammanin wai ƙarfi suka sa. To in inji ba zai iya ɗauka ba, za a yi mutum ya iya ɗauka? Technology ne ya ɓace. Kuma har wala yanzu idan mutum ya mutu, suna son su aje gawan, sukan shafa, sukan riƙa mashi allurai, ana shafa masa wasu magunguna. To in an yi ma mutum wannan, duk wata sai an mashi, sai an je an mashi wanka da magani, an mashi allura. Amma su Misira sun yau shekara 3000 gawa tana nan kamar ta yi magana yanzu. Sun shafa, ba sai an shafa komai ba. Amma wannan ilimin ya ɓace. Kaga sun fi ina yanzu ilimi kenan, ko ba haka ba ne? Yanzu mutum ya mutu ana son aje gawar nasa, duk wata sai an mashi allura, sai an je an mashi tausa, an mummotsa mara, an yi, sannan ya zo. In ba haka ba sai shiga wani, an mashi alluran antibiotic. Amma su na da shekara 3000 suna nan, ba a allura ba komai, amma suna nan. Amma ilimin ya ɓace. Kaga sun fi na yanzu ilimi ke. In ka je Afadana a ƙasar Persepolis a Iran, za ka ga irin tobulan da kuma ya wuce na dalan Misra. Wannan ne na je na gani, ganin iya ganin ka zaka kamar tubali guda ya fi girman timetable. Timetable ake yin dogon mota ɗin nan. To lalle ba saka haka su, to kuma dutse ne duk gaba ɗayansa. Ya aka yi suka ɗoɗɗora shi, wallahu alam. Yanzu ba wannan ilimi. Sai ɗan adam ya ɗauka wa yanzu ne ya ci gaba. Wani sun ci gaba, sun fasadi an kawar da su, halas, kuma wata rana za a yi muku hakan. To su wa'annan da Annabi Hud yake musu wa'azi, yana musu, kun ci gaba, mun ji kun ci gaba, amma ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku sani Allah ne ya ƙarfafa ku da wannan ilimi, har kuke wa'annan abubuwa, ku zo ku yi wa'annan abubuwan, a yi su bisa ka'ida na shari'a. Ba mu ce ba a sana masana'antu ba, amma akwai abin da ake, idan misali muƙaddara ainihin ƙasa ta ci gaba sai ta karɓi shari'an Annabi. In tana da masana'anta na yin abin sha mai sa maye, to yanzu za a ƙona masana'antar ne? Za a rugurguza, za a farfasa kwalaben ne? Sai a koma a matsa lemu, a matsa abin da zai shawo, ko ba haka ba ne? Halas. In ana masana'antar da ake sa alade a gwangwani, kila ma kammalallen aladen gaba ɗaya a gasa shi, sai a canza a yi wani abu daban, ko? Yawwa. In kuma ana masana'antar da ake makamai masu guba wanda za a wurga ainihin duk mutane su mutu su bar gini, duk su shaƙi iska su mutu. Me za a yi da wannan masana'antar? Sai dai a canza kuma a yi wani, amma dai ba za a yi wannan abin ba. Ko ana yin magungunan alluran guba wanda an zumbuka mutum zai mutu, ko wani abincin, ko wani ƙwayan da mutum ya haɗiya zai mutu, ko zai sa, ko zai rasa hankali. Kaga sai a fasa, ko sai a yawa, ma'ana da ainihin in ci gaba a sa shi aiki mai kyau, a fasa mummuna, shine ma'ana. To da ya musu wannan wa'azi ya nuna musu ba mun ce muku kar ba ci gaba ne, amma ku gode ma ni'iman da Allah ya muku. Wattaqullaha allazi amaddakum bima ta'lamu. Wannan ilimi da kuke da shi, Allah ne ya rubuta ku da shi. Kuka har kuka fa wasu dauloli. Su ko suna ganin ba haka ba ne, suna ganin ƙarfin su ya ba su, ai su suka yi research ɗin su, suka yi gaggano abubuwa, ba wai Allah ne ya ba su. Qalu sawa'un alaina awa'azta am lam takun min alwa'izi in hadha illa khuluqul awwali. Kaji ko? Suka ce daidai ne wani ko kai wa'azi ko baka ka zama cikin masu wa'azi ba, wannan ba wani abu ne illa al'adan da ne, dama haka khuluqul awwalina kenan, wato ma'ana ɗabi'an na da. Wato dama can haka ire-iren ku kuke, sai ku zo ku ce wai abin da ake wai ya saba, wai ai kaza ai kaza, ne da ba mun saba ji. Sai aka wannan mai dama al'adan ku ce ta masu wa'azi, komai ku ce ya saba ma shari'an Allah, a daina ci gaba. Saboda haka ko kai wa'azin ko kar ka yi duk ɗaya ne, wato in ka yi ba za mu ji ba, in baka yi ba ma ɗaya, in baka yi ba kaga ma ba dama baka yi ba ba za mu ji. To in ka yi ma ya zama ɗaya da baka yi ba. Saboda mu abin da muke yin nan wanda muka ɗauka wayewa ne da ci gaba, to shi fa za mu ci gaba dai.
Wa ma nahnu bi mu'azzabin, ba wani azaban da za a yi mana. Dama haka su masu wa'azi sai wace wai in an mutu wai akwai gidan wuta, wai za a sa mutane azaba, in wai kuma in sun bi Allah wai akwai aljanna, za a sa su ji daɗi sai su yi dariya. Wannan abin ai to ai da ba haka aka saba cewa su sun ɗauka addini an kirkiro shi ne don a sa mutane su yi wa'yansu abubuwa. Haka har yanzu akwai masu tunani irin wannan cewa an kirkiro addini ne don a sa a amfani da shi a sa mutane su bi. Wato kamar shi wannan annabin suna ganin kamar yana son ya sami sulɗa ne, ya sami iko a kansu, saboda haka sai kullu musu ta wajen fuskacin addini. In ya ce musu ji tsoron azaba, in suka ji tsoron azaban sai zo su ce to me za mu yi mu tsira daga azaba din? Sai ce ku yi kaza ku bar kaza. To wane ne jagoran? Ya ba jagoran su kenan. Kaga shi to kaga ya billo da sunan addini ya mallake su, ya yi wayo ke. Saboda haka ba su yadda ba, dama haka nan akan yi. Fakazzabuhu fa ahlaknahum, suka ƙaryata shi muka halaka su. Inna fi dhalika al-aya, wannan akwai aya nan a nan da yake wannan mahallin ana dai jawo hankali ne zuwa darussan masu ƙaryata saƙon annabi da abin da ke samun su. Amma a wani mahalli abu da muka karanta a baya da kuma da sannu za mu karanta a nan gaba, an nuna yadda aka halaka Ad da iska wadda ta zo ta murtuke da su dare 7 da yini 8 a jere, tana rugurguza komai. Kuma iskar wadda take an aiko ta ne tana yi kamar tana da hankali, ta sa abin da take, don tana tafiya ne shu-shu tana murtukawa, za ta tsaya ƙofar gidan mutum ta ɓalla ƙyauren, ta shiga cikin ɗaki ta ɗauko shi, ta ɗan yi wasan kura da shi, sannan ta ɗaga shi ta nana da ƙasa, sannan ta je gida na gaba. Haka take, suna ta zuba a guje tana bin su. Haka take tudamiru kullu shay'in atat alaiha hatta ja'alahu karramin, tana murgurguza komai da ta zo kan shi sai da suka mai shi ta mai shi rududdugagge, tana bi a hankali a hankali, tana da hankali ita iska din. Kuma an ce kafin a aiko musu da wannan sai da aka sa musu fari irin na farin da aka yi na shekarun Yusuf. To fari ya tsanani, to a lokacin sai suka san da Allah, sai suka tura wayansu su je haji, su je Makka Ka'aba su roƙa masa Allah. Makka tsohon wuri ne, tsohon ɗakin ibada ne. Wannan kuwa ne wannan magana da muke ya auko sama da shekara 4000 kafin annabi. Wuce mai dama can akwai Makka din, akwai Ka'aba din. Sai suka tura kamar yadda yanzu wa'in mutane sukan yi in suna son wani abu sai ga sun tura aje musu haji ko aje musu umra. Har da fasikai, har da manyan fasikai, har sukan je ma can su fasikancin nasu, su je wasu suna neman a biya musu buƙatar su ta duniya illa iyaka. To su ma sai suka tura a roƙa musu ruwa. To aka suka tura wani wai shi ko kaila ne sunan shi, ko kila sunan shi da yake nan da tawagan da ya tafi da shi, ya je sauka wani wuri suka ta shan giya suna zabiyoyi na musu raye-raye, za a je a roƙi Allah. Sannan aka ya je roƙo ɗin, ya roƙo a Ka'aba. To sai aka turo masa giragizai guda uku, fari da ja da baƙi. Ya gan sun zo, sai ji murya daga sama a jiragen cewa zaɓi ɗaya. Sai ce ai ya san baƙi ne shi ka shi ka san hadari ya haɗu yakan yi baƙi ne. Sai ce ya zaɓi baƙi. Sai ji mai tana cewa ka zaɓa maka mutanen ku nau'in azabansu duka guda uku nan azabobi ne, da ja da fari da baƙi ɗin. To shikenan shi wannan girgizan shi ya kaɗa ya tafi ƙasan Adi ɗin. Ainihin sai suna zaune sai suka hango hadari rigirigi baƙi irin, suka ce haza aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bi rihun fiha azabun alim. To aka ce wata mata ta fara ganowa sai ta kife ta suma, ana wance menene da sunanta a tarihi, ta ce azaba ne ba ruwa ba ne, azaba ne. Suna habawa in ji hadari ya haɗu baki ke. To shine fa sai ko sai iska tana bi. To haka nan ta rugurguza wannan. Shikenan yanzu har yanzu akwai kangayen stadium ɗin da factories ɗin su har yanzu ana iya zuwa a gari. Ya zama daji, ba rayuwa a wurin. Kila a ɗan sami ba za a rasa ƴan su ƴan halittu ko ƴan macizai tsofaffi suna nan suna zaune a gun, amma dai ɗan adam bai rayuwa a gun. Amma kangayen ginin har yanzu suna kamar ba a yi su da ko skyscrapers Yanzu suka karya ba muna ba a ƙasa ake yi shi ba, to zo a sai akan tsauni. Ita ko wancan gona da na Shaddad da muke bayani, lalle ba ta samsa, ko alaman ta babu, sai dai tarihin ta yawan su. To shikenan, fa kazzabu fa ahlaknahu, suka karyata shi muka halaka su. Inna fi zalika la aya, wannan akwai aya, wannan abin da kaga su, kaga ƙarfin da suka yi, kaga in abin a ce Maka wani ƙarfi Maka suke da. A wani wuri Allah ta ce fa mabalagu ma ishara ma atainahu fa kazzabu rusuli fa kaifa kana nakir. Su wayannan mutanen Maka ɗin nan ba a ba su 1 bisa 10 abin da aka ba wa'ancan ba. To in ma ana batun Ad ne, ko 1 bisa 100 ko 1000 na Ad Maka ba su da shi. Ci gaban Ad ko 1 bisa 1000 na ci gaban Ad Maka ba su, Makan Quraish a lokacin da aka aiko annabi ba su da wannan ci gaba ne. Amma sun an aiko musu da fiyayyen annabawa sun ƙaryata. Suna ganin suna da ƙarfi ne, suna tijara rahilatar shita'i wa saif zuwa Yaman da Sham. Mutum ya riga yana ganin yana da dukiya, na suna da dukiya a mustawansu, don da an ce kafilan Abu Sufyan wanda ya tsira daga kamun annabi, aka yi ma annabi baddali da Badar, an ce yana ɗauke da raƙuma 10,000 ne, kuma duk suna da kaya. Ko raƙumi ɗaya ne aka zuba mai, aka lafta masa kaya, ka san arziki ne mai yawa ko? To ballantana a ce raƙumi 1000, ballantana a ce raƙuma 10,000 an lafto musu kaya, ba ƙaramin arziki ne ba. To saboda haka suna jin kan suna ga suna da arziki. To amma yanzu muka kwatanta da irin arzikin da ƙasashen duniya suke da shi yanzu, yanzu aka ce raƙumi 10,000 su ba wannan yanzu kwantena zaka ji an ce 100,000 ko kuma ko kwantena miliyan ma wani abu ne a wata ƙasa. Wanda ka san raƙumi zai ɗauki kwantena? Ina shi na ɗaukan kwantena, wani kwantena ɗin fa ana zuba shi motoci ne. Akwai mai ɗaukan mota shida kwantena ɗaya, har a samu wurin da za a zuba kayan rikitai. Ɗabaka uku a ƙasa, uku a sama motocin, sannan kuma a zuba kayan rikitai a ciki, sannan a ɗauke cak a sa a jirgin ruwa. To kaga yanzu ci gaban ɗan adam na yanzu yana ganin ya ci gaba sosai, amma mai yiwa Ad sun fi shi. To ka gani, kaga su kun ci gaba kuke tinƙaho da shi, kun ga Ad, amma da suka ƙaryata Allah ga abin da ya musu. To da shi kenan ma, kaga ai shikenan sun zama an mashe su tarihi kamar yadda muke karanta yanzu. Faja'alnahum ahadith, muka mashe su labaru, sun zama labarun duniya, sai dai a karanta. A ce an taɓa yin su. Yanzu muna ba da labarin an yi Ad, sai dai kai shiru ka ji kawai. Ina za ka ce yanzu za ka yanki tike ka je Ad, ka je ƙasan Ad ɗin? Ba inda za ka ce ina ne Irama Zatul Imad ɗin nan. Ba ta. Kamar ba a yi ta ba. To ko wannan ne kawai ma ya isa a ce kai ku kuna tinƙaho kun kafa daula ƙaƙƙarfa, amma wata rana a ce ba ta ma, sai dai a karanta labarinta. To ga masu cewa suna kare ƙasa, to ƙasar za a waye gari ba ta ma sam sam. Ba wannan ƙasan da muke zaune kai suke kare ba, daula ma'ana kamar Nigeria. Wato da can ba Nigeria, shekara 100 da suka wuce ba ta sam sam sam. Kuma ga alama ma yanzu ta fara murmurewa. Ga dukan alamu za ta yi ƙarshen ɗan aduwa. Tana ji bulbul ta ƙyamushe, ta tsotse, ta faɗo, ta yi ƙas. Nan da shekara 100 ba za ka ga Najeriya nan ba, kamar yadda shekara 100 da suka wuce ba ta. To kana kare mene? Kana kare abin da da can ba shi, kuma nan gaba ba za a same shi ba. Kuma gobe kiyama aka taso aka ce ina Najeriya, ka san yanzu a ce mala'iku a taron lahira a ce ina Najeriyawa, ka san kiran arziki ne? Kana tsammanin za a ce ku ne, eh, to ku wuce aljanna? Kai ka san da magana. Abinda kuka kulla shi za ku gani. Kamar a ce ina Adawa wanda suka karyata Hud, ka san ba kiran arziki ba ne ko? Ina Adawa Ina Shaddad shugabansu? To kai ka san ba kiran arziki ba. To ka san aka ce ina Najeriya aka kuka taso ƙarƙashin shugabanku. To ya ka gani mal anya kuwa a ranar lahira kana tsamanin lafiya lau? To ana ci ana abin da ake ce muku a koma ga Allah. Ba mu ce ainihin in ka an hana a ci gaba ba, mu ce kar ai ƙasa ba, ba mu ce kar ai daula ba, ba mu ce kar ai gwamnati ba, ba mu ce kar duk wannan ayi, amma a mene? A tafarkin Allah. Ai gwamnatin girma da arziki wanda take kiyaye haƙƙoƙin mutane. Ba mu ce kar a ci gaba ba, a ci gaba a tafarkin Allah, ba a saba ma Allah ba. Shine a rayu kyakkyawan rayuwa, amma sai ka ga rayuwa ta yi kyau maimakon ma a ce ai a bisa matsakaicin lissafi suna mutuwa shekara 55 ne, sai ka ga an ce ai yanzu suna kaiwa 70 ma. Sai ka ga ana samun tsofaffi har da yan shekara 90. Ka gama da yanzu janarorin nan janarari ba sa kaiwa 60, tsakanin 50 da wani abu sai ka ga duk sun marmace, nadiran suke kaiwa 60. In sun kai kuma ba su kaiwa 70, in kuma sun kai to za ka samu suna ɗingishi. Kaga ba kafa ba kaza ba kaza, ana ta zuzuma kamashi allurori. To kaga rayuwar duniyar ma kenan in a tafarkin Allah ne ta fi daɗi. To ballantana kuma kaga akwai lahira. Inna fi zalika laya, wannan akwai aya wato halaka Ad. Wa ma kana aktharuhum mu'min, da yawa ba su imani, da yawa ana ga muku kun ji kun ji kun ji, to ballantana ku kun ga wa'ancan kenan, ballantana ku. Kazzaba samudul mursalin, samudu su ma sun karyata manzanni kamar yadda Ad suka yi. Iz qala lahum akhuhum Salihu ala tattaqun, yayin da dan uwansu Salihu ya ce musu ba za ku ji tsoron Allah ba. Inni lakum menene? Iz qala lahum oh na tsalle wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, cikon magana. Wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wayannan addu'o'in suna kammalawa da irin wannan suratul Shu'ara. Ubangijinka mai iko ne kan komi, shine aziz, mai iko ne kan komi kuma rahim mai tausayi. Duk da haka nan, wato duk da dai koda an saba, koda adadin nan ne da a ce sun bi Hudu yaya, sai Allah ya bi musu. To Samudu sun karyata su ma manzanni yayin da dan uwansu Salihu ya ce ba kwa ji tsoron Allah ba, inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku amintacce, fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana tambayan kula da akansa, ai isar muku da saƙon nake. In ajra illa ala rabbil alamin, lada na wajen ubangijin talakai. Wannan duk ya gabata shirin irin shi a sauran zancen sauran annabawa, ma'ana duk annabawa saƙon su iri ɗaya ne, sai dai kowanne da abin da ya gamu da zai magana dangane da shi hasatan, kamar yadda Hud ya gamu da irin abin da Ad suke yi, sai hasatan na gine-gine da masana'antu da ire-iren da nuna fin ƙarfi, sai magana dangane da su. Shu'aibu ya ga mutanen suna tankura mudu, ya magana dangane da Salihu kuma sai ya ce musu atutrakuna fi ma hauna aminin fi jannatin wa uyun wa dhuru'in wa nakhlin talwa hadim wa tanhituna min aljibali buyutan farihin fattaqullaha wa ati'u. To shi ma kaga yi masa magana dangane da irin nasu, ya ce atutrakuna fi ma hauna aminin, kuna barin abin da ke nan cikin aminci. Menene abin da ke nan? Duniyan nan, ko ba lura, wato kun ɗauki abin da ke cikin duniyan nan kamar shi ne zai dawama, kuna zaune kun aminta kamar ba za a mutu a je a koma lahira ba. Wato kun bar abin da ke nan, wato sun zauna da shi a kan shi a cikin aminci kamar tsaf komai tsaf, kamar nan za a rayu a dawama. Fi jannatin wa uyun, a gonaki da idadunan ruwa, wato ainihin ga gonaki ƙormuna keketawa tsakankani da ruwa, suna da gonakai kenan. Wa zuru'in da shuke-shuke, wa nakhalin tarwa khadim, da kuma ainihin dabine masu wanda yake ainihin hudanta, ainihin huda ne wanda yake wannan hudan, ma'anan huda din abin da ake ci. Ainihin gashi kuma na hadim da nunanne, da wato suna da dabinai masu ‘ya'ya masu daɗin gaske, su a shuka su tsitsiro su ‘ya'ya.
Wato kuna da yanzu wannan kuka ɗauka, kuna zaune a gonaki masu shuke-shuke da 'ya'yan itatuwa, kuna jin tsaf. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, kuma kuna fafe, kuna kankara, tanhitu kamar kuna fafewa, fafe ainihin gidaje a cikin duwatsu, kuma gidajen manya-manya, wato gidajen alfarma. Wato sun kasance zaka ga tsauni a waje, amma sai a fafe ciki, sai a yi gida, a yi masa ƙofa. Ta waje za kana ganin shi tsauni, amma ka shiga za ka ga gini ne, ga babban falo, ga ɗakunan kwana, ga wajen kaza, ga wurin ka, an ɗanyo 'yan ramummuka na wajen da iska za ta shiga. Ana zaune lafiya lau, ba bukatan wani air conditioner, saboda yana da sanyi. An fafe cikin shi ne, an yi hanyar da iska za ta shiga, sai dai ma in iskan ta ɗan yawa ɗan doɗe. Tsaf. Kuna zaune cikin annashuwa da jin daɗi. Ka fito gidanka dutse ka fafe. Kun ga wato bangaye da mu muke giginawa, mu ɗebo garin dutse, shine ake siminti da shi, ko dutse ake niƙawa a yi siminti, haɗa da wayansu abubuwa ya zama siminti na, sannan a ɗebo yashi a kwaɓa, sannan a yi bulo, sannan kuma a kwaɓa yashi a ɗan harhaɗa harhaɗa a jajjona, sai a yi gini. To su yanzu shi dutsen ne kan kansa za su shiga cikin shi su kankara ɗakin kwana. Kaga bango ɗin dutse ne, bangayen saman rufin ma dutse ne, baka jin wani matsala sam, baka tunanin wani abu zai sami ko za a yi yoyo. Na gwani ta ina ne za a yi yoyo, lafiya lau. Illa iyaka akwai ɗan ramin da akan iska ta shigo, kuma in iskan ta yawa ɗan doɗe, in ana sanyi a doɗe a jiɗe. To wannan muna ba da labarin na Ad, mun ce akwai kangaye suna nan, na Samudu suna nan yadda suke, gine-ginen su suna nan har yanzu. Zancen nan da muke, su har yanzu gine-ginen Samud abin a kalla ne. Ba san ko in za su kutsa ciki su ga me ke ciki ba, amma dai ko ta waje kaga irin ƙofofin da suka yi ma duwatsu ɗin, suka yi masa ado, zai baka sha'awa. Sun zama abin kallo. Shi ba su shi bai rushe ba, har yanzu yana nan. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi man da'a. Don su da aka halaka su ba a rugurguza musu ginin ba, sai aka aiko musu da nau'in azaba wanda ta ɗauki ransu duk, amma ta bar ginin, suka bubbushe. Wala tuti'u amral musrifin, kada ku bi al'amarin umarni kai kenan na mabarnata, kada ku bi umarnin mabarnata. Su wane ne mabarnata? Na allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, masu barna a ƙasa ba su gyara, kar ku bi umarnin su. Su wane ne? Wa yana kinaya ga ainihin shugabannin su lalatattu. Ya jama'a, kar ku saurari mabarnata wanda fasadi suke a ƙasa, su kama ƙasa su yi barna, su ɗora mutane abin da Allah bai ɗora musu ba. To kar ku bi umarninsu. Su ne jagororinsu masu jan su ga halaka. To me suka ansa mashi? Qalu innama anta minal musahharin. Kai suka ce kai dai kana cikin wanda aka yi sihiri ne, wato ainihin wani mai sihiri ne maka sihiri, an maka sammu ne kai ke wa yansu sumbatu, domin yadda aka ci gaba haka ake jin daɗi. Kai maimakon ka zo a bayasa da kai ka shiga jam'iyya da ƙungiyar asiri a tafi tare, to kuma sai ka zo wa'azi za a yi wai a daina wannan ci gaba ɗin da waye wanda aka samu. Ce sammu aka yi maka. Ma anta illa basharun mithluna fa'ti bi ayatin in kunta min as-sadiqin. Kai ba wani abu ba ne illa mutum kamar mu. Da kace kai Allah ne ya aiko ka, to ai kai kamar mu ne. In Allah ne ya aiko ka, me yasa ka zama kai ka zama mutum irin mu? Ballantana ma sun san shi, sun san waye babansa. Ai ce ai kai dan gidan wane ne. Sannan kuma kila ma a samu wasu dattawa sun san lokacin da aka haife shi. Sai a idan mu ka girma. Kai mutum ne kamar mu, amma ga shi yanzu ka zo ka ce Allah ya aiko ka, yanzu mu bi ka, ka koma ka zama jagora, ka zama shugaban mu. To saboda haka ba mu yadda ba, kai mutum ne. Fa'ti bi ayatin in kunta min as-sadiqin, ka zo da ayan kana cikin masu gaskiya. Inda gaske ne Allah ya aiko ka, nuna mana ayan da za ta nuna da gaske ne Allah ya aiko ka. Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yace to wannan taguwa ce tana da sha, ko kuma kuna da sha na sanannen rana, wato yini yau ta sha, gobe ku sha ruwa.
Akwai mashayansu na ruwa inda nan suke ɗiban ruwa. Sai aka ce masu to ran da za ta sha ruwa ba wanda zai sha ruwa nan sai ita, sai ko ku bar mata ruwan, ita za ta sha. Da kashe gari kuma ko kuma ku zo ku ɗibi ruwa. Amma an ce kuma ranar da suke, ran da take shan ruwa, su kuma suna shan nono, suna tatsan nonon ta su sha. Wannan wata taguwa ce da ta bambanta da sauran taguwoyi. Taguwa ta matan raƙumi kenan. Ban san da nisa Bahaushe ba ya ce mata raƙuma ba, sai ya ce mata taguwa. Amma dai raƙumar ce, sai dai haka ya ga dama ya ce mata taguwa. Da namiji raƙumi, mace kuma taguwa. To a adatan abin da aka saba kamar da sauran abubuwa dabbobi masu hayayyafa shine ainihin mace takan ɗauki ciki ne sakamakon saduwa da namiji, sannan kuma ta haihu, ta raini yaro ya girma. Haka aka saba ake. To amma su an ce wannan ayan su suka biɗa, su suka biɗi a yi masu da suka ce fati fi ayatin in kunta min sadiqin, kawo aya da za ta nuna kai manzo ne, in kai mai gaskiya ne. Sai ya ce masu wace aya kuke so? Su suka kirkiro aya, suka ce suna zaune tare da shi yana masu wa'azi a kusa da wani babban tsauni, dutse. Sai suka ce muna son ne wannan dutsen ya buɗe ya ɓare ainihin mu ga taguwa ta fito, ita kuma taguwan da girmanta. Kasan ana haihuwan taguwa tana haihuwan jariri ne ko ɗan ƙarami ya girma. To amma sai suka ce su abin da suke so ita ta zo da girmanta ne, ta fito da girmanta, sannan kuma ta fito tana da ciki. Kai wannan al'amarin kirkire da farko kun san dai dutse ba haihuwan raƙumi ko? To sai suka ce dutsen nan ya haifi raƙumi, raƙuma ma mace taguwa, kuma ta fito da ciki. To in dutse ya haifi raƙumi, kai ka taɓa ganin an taɓa haihuwan jaririya da cikinta? Ka taɓa ganin haka nan? An taɓa haihuwan jaririya da ciki? Aka ce a mace mai ciki ta haifa? Sai yaushe ita kuma jaririn daga baya ta zo ta haihu, sai a ce an sami biyu. Idan yanzu aka sami wata mata ta haifi wata jaririya ta zo da ciki, ai kaga sai a shiga zuba a guje. Za a firgita na ce lafiya ko wannan mai ke faruwa ne? Saboda ba a saba ana yin haka nan. Ko da kuma saniya ce sai ta haifi jaririya, sai jaririn ta zo da ciki, ta ce to ya aka yi haka nan? Saboda al'adatan an san yadda ake samun ciki. To wannan abin da suke nema wanda sam sam ya saba ma al'ada ne. Sai suka ce dutse ya haifi taguwa, taguwan ta zo da cikinta. Sannan kuma suka ƙara ma da cewa ta yi magana. Kuma an san su kuma raƙuma ba su yin magana, amma ita wannan raƙuman ita ta zo ta yi magana, ta ce ta yi mata ce Salihu annabin Allah ne. Kai wannan mutane. To sai Annabi Salihu ce to in ne haka nan za ku yi imani? Suka ce eh. Suka yi ci ya karfa ma za ku yi imani? Suka ce eh. Ya ɗauki alƙawarin su duk suka rantse. To shikenan sai ya sallah raka'a biyu roki Allah. Suna kallo suka ga dutse ya ɓare, suka ga taguwa ta fito, suka ganta da ciki, har suka ga jaririn jariri, suka ga cikin na motsi, jariri na motsi a cikin ciki akan idonsu. Sannan kuma ta zo wajen Salihu ta ce Salihu na tabbata kai manzon Allah. Sai sarkin su ya ce ya jama'a shikenan na ce ya kare mu muka nemi aya kuma an kawo mana wannan, ba wanda zai wannan ba Allah ba, ya za a yi dutse ya fito da taguwa, taguwa da ciki, taguwa ta yi magana, haka muka biɗa kuma an mana, saboda haka wannan lalle manzo Allah ne, ku zo mu imani gaba ɗayan mu. To shikenan sai su Galadima da Madaki da ɗan Madami suka ce to wato kenan yanzu kai zaka bi Salihu kenan ko? Wato yanzu ka zama talaka, yanzu kai kana sarki, yanzu kuma zaka bi talakanka, wato talakanka ya zama shine basaraki, to sai ka ba mu sarauta, sai kai ka je ka bi Salihu din. Yace ai alƙawari muka ɗauka. Suka ce eh ai ba mu ki maka ba, ka tafi amma kai ka bi shi, amma ka ba mu sarautar mu. To sai ga yana son sarautar shi ma sai ce to shikenan ba za a yi imanin ba, sai aka fasa. To shikenan sai suka ce ba su yarda ba. To sai aka bar ta taguwan Ta zama aya suna ganin ta. Hadhihi naqatullahi naqatun, hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azaba yawmin azim. Kar ku shafe ta da mummuna sai azaba ya shafe ku. Ga sai aka bar wannan taguwa ta zama aya gare su cewa ga ta nan tana tafiyanta, kuma ta haihu, ita taguwa din ta haihu din, tunda adatan bayan haihuwa ne akan sami nono, sai ya kasance in ta je tana shan ruwa din, su kuma sai su sha nono, nonon ta yana wadatan garin, amma za ta sha ruwa ita kaɗai ranar, ba wanda zai ɗibi ruwa ranar. Saboda hakan za ka ɗibi ruwa yau, to za ka ɗiba har da na gobe, don sai jibi za ka ɗibi ruwa kuma. Amma ranar shan ruwanta kuma sai su tatsi nono isasshe. To da me suka manta ma? Sai aka ce amma kar su cutar da wannan taguwar, su batta ta ci ta sha, kar wani ya nufe ta da mummuna, wato kar wani ya kashe ta. In ku har aka kashe ta, to wa'adin su kwana 3 za a halaka su. Sai ran da duk kuka kashe wannan taguwan kun mutu. To haka aya take, in ta zo, in mutum ya bi da aya, in ta zo sai ta zama bala'i. Fa aqaruha fa asbahu nadimi, suka yanka ta, suka zama suka waye gari suna masu bakin ciki. An ce su ainihin kamar yadda zai zo a wa'in surori, wasu suka tattauna suka ce ga abin da ya kamata su yi. Aka sami wanda ya fi su shakiyanci, wa shi Kuddaru dan Salifu, Salifu ba Salihu ba, shi annabin ne Salifu, shi ko wancan Kuddaru dan Salifu. To shine da shi da wayansu mutane suka je sai sare kafan saniya, an abin taguwa din. Suka zo suka ce to mun kashe ta, ba ka ce kar a ce, to mun kashe ta, duk abin da za a yi. To sai ku Allah ya sauka masa da azaba. Amma su ina mutane suna da taurin kai, an ce kwana 3 nan ya ce ku ji daɗi kwana 3, aka ce sun waye gari, kashe gari sai duk fuskan, sai wani ya ga fuskan shi ya canza launi, ya zama fatsi rawaya. Sai ce ya duba ya ga fuskan shi wani iri, sai je wajen makwabcin ce wani shi fuska, sai kai ma fuskan naka irin nawa ne. Sai suka ga duk fuskokin su ya zama haka. Kashe gari kuma sai fuskokin su ya canza ya koma jajaye. Ce to wannan mutum ya ce mana kwana 3 ne. To rana ta 3 sai fuskokin suka koma baƙaƙe kamar gawayi. Ranar ne rana ta ƙarshe. Daga nan kuma sai azaba. Dama an ce masu kwana 3, an ba su kwana 3 lafiya lau. Bayan kwana 3 sai azaba. To sai wasu suna cewa to yanzu fa azaba ke. Wasu a to mu je mu yi imani da Salihu man. Suka ce sam har abada, har da cewa tir tir, yanzu Salihu za mu bi, sam ba za mu bi shi. To ɗan mu bi za a ɗauki, suka ce sam, sai dai su mutu. Haka ko aka yi. Sai rana bayan wa'adin kwana 3 ya cika, suka tsaya suna jiran ina azaban zafi. Sai su ma ga kamar irin hadari irin na mutanen Ad, amma shi kuma ba mai iska, sai yana walƙiya, walƙiyan ke bi mal mal yana tsotse su. Sai zama duk sun waye gari duk sun bubushe a gidajensu, sai ga waki kawai a gurbani. So shi yasa su ginin su na nan har yanzu zancen nan da muke. An ce manzo Allah rayin zuwa Tabuka ɗin nan ya bi ta garin su aka hai ma ya nuna ma mutane daidai wannan rijiyar da ainihin wannan taguwa take shan ruwa. Ya ce kuma duk kada wani ya sha ruwa a wani wuri sai a nan kawai. Kuma ya ce maza maza su bar wurin, saboda wuri ne da aka halaka mutane, ba a san mutum ya zauna a gun. Saboda haka sun da yada zango a wurin, amma nan da nan suka bar gun. To har yanzu ma dai shi wurin na nan dai har yanzu, sai ya zama wajen zuwan masu yawon buɗe ido, da a ce za su wa'azu da abin da suke gani. Yana cikin yanzu ƙasar da ake ce ma Saudi Arabia a arewa, har ma akwai hanyar jirgi sai za su wa'azu da abin da suke gani. Yana cikin yanzu ƙasar da ake ce ma Saudi Arabia a arewa, har ma akwai hanyar jirgi da ya bi ta kusa da wurin, mutum zai wuce ta jirgi zai iya hangowa. To kaga wannan sun zama tarihi, da can ƙasa ce da al'umma suna jin suna da ƙarfi da sauransu, shikenan yanzu sun zama. Inna fi dhalika la'aya, wannan akwai aya a wannan. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, kuma da yawansu ba su imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma Ubangijinka mai iko ne kan komai, kuma mai tausayi ne.
Wannan kamar nake cewa da'iman cewa Alƙur'ani an ba Qurayshawa misalai na abin da suke iya gani ne suka sani, domin Allah ta'ala ya aika ma kowace al'umma mai gargaɗi, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. In dai an sami al'umma, to lallai ko da wani tsibiri ne, ko akan wani dutse, ko a kan wani, to lallai Allah ya aika musu mai gargaɗi, saboda ya zama ba mutane ba su da hujja akan Allah gobe kiyama. To amma ba a ba da labarin dukkan annabawa, sai aka ba da labarin annabawan da al'ummun da su Larabawa suka san da su, don ya zama su aya. Domin su wa'annan mutanen Makka nan suna zuwa Sham ciniki, suna kuma wucewa ta guraben da aka halaka wa'annan mutane, suna ganin inda aka halaka mutanen Samud, suna wucewa suna ganin inda aka halaka mutanen Lut, duk suna wuce wurin za su je tijara Sham, suna wuce suna yin kudu kuma suna ganin inda aka halaka Saba, za su je Yaman. Wala Allah kuma in za su yi wajen Hadramaut suna ganin inda aka halaka mutanen Ad. Saboda haka an gaya musu labarukan da suka sani ne, domin aka ba su labarin an aiko wani annabi a ƙasar Sin, to za su ci aka faɗi sunansa, kila ma da yake Laraba ba su da ca sha za su ce mashi. Idan sunan annabin Cu ne, Cu ci Shushin, za a ce to sunan wani annabi, misali nake baku, ba na ce muku akwai annabi Shushin ba ne. To idan aka ce misali sai annabi ya ce musu kutur, ya karanta musu aya ya ce musu a ƙasan Sin ma an tura annabi Shushin, za su fashe da dariya ne, su ce kaji wai wata ƙasa wai Sin wai wani annabi wai shi Shushin. To wannan za su wannan tatsuniya kawai ke. To amma sai aka ga musu abin da suka sani. Yawa wannan a Samud da ake ba labarin suna wuce gidaje kata kangon gidan suna ga, ba kango ba ne ma, shi ginin yana nan suna gani. Kaga ya zama aya wanda mutum zai hankalta ko ba lura ba. Yawa, amma ba inda ba aiko annabi ba. Yawa. Yanzu da yake dan adam yanzu yana ta bincike binciken tarihi, akwai wani ilimi ma da yake haƙo tarihi ya gani, da ma wani irin ilimin da dan adam yake da shi yanzu in ya sa wa ƴan na'urori a doron ƙasa zai gano abin da ke ƙarƙashin ƙasa ɗin da gine-ginen da ke ciki da sauransu, har sai su fitar da tsarin wurin. Yanzu ana ta gaggano bayan bincike-bincike sai a gano nau'in abin da ya kashe mutanen. To an gano in su yawan al'umma, wa'insu al'umma an halaka su, kuma su ma ainihin sun kasance suna wani nau'i ne na barna, ko an tura musu wani annabi ne, kuma za ka ga shi ma halaka aka yi musu, an halaka su ne, sai suna haka nan sun wuce kuma. Amma ba ba mu labarin su alqur'ani kamar yadda Allah ta'ala ke cewa minhum man qasasa alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Yawa. To wannan an faɗa musu wanda ya zama musu aya ne, za su iya ganin suna bi ta wurin, da wanda su ga gidajen kamar na Samud suna nan, ba ƙare aka yi musu ba, kuma labarin wa'annan mutanen ya shahara a tsakankanin su, saboda haka wani abu ne da suka sani. Saboda haka ana tunatar da su da abin da zai zama aya ne, da in aka ga musu abin da ba sani ba za su ce ba haka ba ne. Kazzabat qaumu Lutin al-mursalin. Mutanen Lut su ma sun karyata manzanni, shi su ne sun karyata manzon su annabi Lut. Idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, yayin da dan uwansu Lut ya ce ba kwai takawa ba. Kun ga nan shi ma an ce dan uwansu, za nake wancan nake cewa na jini. To shi Lut sanannen abu ne cewa Lut ba dan uwansu ne na jini ba. A wani wuri baya cewa dan uwansu, amma a nan sai ya zo da sigan dan uwansu a shu'ara. Wani ban su masu suka ce bai a ce dan uwansu ba saboda shi ba daga cikin su yake ba. To a nan an ce dan uwansu, ko ba lura ba, an ce idh qala lahum akhuhum Lutun. Kun ga akhu a nan ba yana nufin dan uwa ne kenan lale na jini ba, wato ya zama kaman da sahib da akh ya sun zama a ma'ana ɗayan. An ce kaman sahibukum ba yana nufin ainihin jinin ku ɗaya ba ne, kaman wa ma sahibukum bi majnun. Ko idan wanda duk aka tura shi ya zo mutane ana iya ce mishi sahibin su, su ma ana iya ce musu sahabban shi. Yawa. Saboda haka ana iya ce mishi, ana ce masa, iya ce mishi kuma dan uwansu, su ma ana iya ce masa ƴan uwansa. Wato kenan dan uwa a nan ba na jini ba kenan ba, domin Lot sanannen abu ne cewa dan uwan Annabi Ibrahim ne, sun wo hijira tare da Ibrahim zuwa wannan ƙasa ta Falasɗin. Sannan sai kuma a wannan a kudu da ƙasan Falasɗinu aka yi wannan mutanen Lot ɗin nan.
Sai annabi suna tare Lot, suna tare da Ibrahim, sai aka yi aiki Lot ya je wannan ƙasa ɗin da suke wannan mummunan aiki. Ana ce ma sunan garin Sodom. Sodom sunan garin. Ana cewa akwai garuruwa guda biyu, akwai Sodom, akwai Jumura, amma wato garuruwa ne guda biyu, Sodom da Jumura. To su suke aikata mummunan aiki din. To sai aka tura su, shi yasa ma da wasu da Ingilishi ma suna kiran wannan mummunan aiki Sodamanci, saboda ga sunan Sodom ɗin, sunan wannan gari, saboda su Sodomawa ɗin suke wannan mummunan aiki din. Ana Alƙur'ani ba ambaci sunan Sodom ɗin ba sam, tarihi ne ya nuna Sodom sunan gari. Saboda haka da Ingilishi suna ce ma wannan mummunan aiki Sodamanci, Sodomy daga ƙasan Sodom. Abin takeici shine sai mutane nan ƙasar Hausa sai suna kiran wannan mummunan aikin da sunan wannan annabi. Sai ya zama su mutane yanzu Hausa za ka sami akwai Nuhu, akwai Hudu, akwai Shu'aibu, akwai Salihu, amma baka ji mutum an ce sunan shi Lut. Lalle ba kyauta ma wannan annabi ba. Annabin Allah yadda wa'annan annabawan suke haka yake, suke annabi haka shi ma yake, kaman Hud da Salihu da Shu'aibu ne. Mutanen mu suna sa sunan nake, amma baka jin sun sa Lut, saboda suna kiran wannan mummunan aikin da sunansa. Shi mummunan aikin ba sunansa Lut ba ne, kamar shi annabin ne Lut. Shi wannan mummunan aikin ya fi dace ana ce mashi luwaɗi. Ba shi kamar luwaɗi kuma bai da dangantaka da Lut sam, ko da ko sigan ya so ya kama, amma ba su da dangantaka. Da ana ce mashi sodamanci din da mutane sun bambanta, amma da ce mashi Lutu mummunan su mummunan abu ne. Shi Lut suna annabi. Na'am, a cikin littafi akan wani lokaci akan ce wanda ya aikata aikin da mutanen annabi Lut suka kasance suna aikata hukuncin ya sakala, wato ana jin kyaman faɗan sunan wannan mummunan aiki, sai a ce wanda ya aikata aikin shigen irin abin da mutanen Lut suke aikatawa. Yawa. Wani daga cikin magabata yake cewa shi da ba don ya karanta Alkur'ani ya ga an ce wasu sun yi wannan aiki ba zai taɓa sawala a tunaninsa wai ɗan adam zai wannan aiki. Yanzu qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, yayin da dan wasu Lut ce ba kwa ji tsoron Allah ba, inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku amintacce. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a, ma'ana ku bi ni don zan nuna muku shiriya ne. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana tambayan kula da in ajra illa ala rabbil alamin, ba lada na wajen ubangijin talikai. Ata'tuna dhukrana min alalamin, kun ga wancan saƙon da ya gabata duk sauran manzanni haka suke cewa. To sannan kuma sai kowane manzo ya magana dangane da irin matsalan da ya gani a cikin al'ummarsa, irin fanɗare wanda ya gani al'ummarsa sai ya kawo nasu, kamar yadda shi annabi Hud ya magana dangane da irin gine-gine da masana'antu da ƙarfin mutsake ƙasashe suke su kuma shi kuma annabi Salih ya magana dangane da fafe gine-gine da abin nan duwatsu da suke su yi hamshakan gine-gine, suna ganin su komai tsaf da gonaki da sauransu. To shi kuma wannan sai ya faɗi wannan mummunan aikin da wa'annan mutane suke aikata. Yace yanzu kuna zai kema maza na mutane daga cikin mutane, wato maza, namiji zai kema mace. Wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuna barin abin da ubangijin ku ya halitta muku na matan ku, domin Allah ta'ala ya halatta saduwa tsakanin namiji da mace ta hanyar aure. Wannan da shari'a shar'anta wannan domin a sami hayayyafa. Haka ne ya zama ya halatta ainihin sai namiji ya auri mace, sai ya zama tsakaninsu akwai saduwa, sannan kuma za a kuma akwai yaya. To wannan shine abin da Allah ya halatta muku, ya halatta muku musamman ma domin wannan. Bal antum qaumun adun, ku dai mutane ne wanda ke masu shigi, wato ku masu ƙetaren iyaka, domin ga iyaka da Allah ya sa. Na'am, saduwa tsakanin mace da namiji yana aukuwa ne ta hanyar auratayya, lagairu, yawa, ba saduwa mutlaqan ba, kawai ta hanyar aure kawai. Don aure shi ya ba wannan abin shari'a, shi ya mai shi halal, shi ya halatta shi. To wani abu ba haka nan ba ya zama shishigi. Illa ala azwajikum aw ma malakat aymanukum Faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul adu. Shine kije duk abin da ba tsakanin miji da mata ba ne ya zama ma wara a zalika, ya zama shishigi. Bal antum qaumun adun, ku mutane masu shishigi, ƙetaren iyaka, wato kun ƙetare abin da Allah ya halatta muku, kun je ga abin da bai halatta muku. Qalu la in lam tantahi ya Lutu latakunanna min al mukhrajin. Suka ce ya Lut, in baka hanu ba, ka daina wannan ba, in baka daina ba kenan, to zaka zama cikin fitattuwan, ma'ana za mu kore ka daga garin mu. Za a ce ainihin kai ba dan ƙasa ba ne, ko kuma dai ta wata dama za su an ce ai za a ce mishi ai shi ba dan ƙasa ba ne, kuma kila yana zaune ne an ba shi resident permit ko visa mai tsawon zamani, sai a zo kawai sai a soke izinin zama din, a ce to ai dama kai ba dan ƙasar nan ba ne, saboda haka za a yi deporting ɗinka, a fitar da kai daga a kai ka boda, a ce tafi ƙasan ku, don ma dama ka zo nan ne, ba dan uwanka Ibrahim ne, duk su da shi da Ibrahim sun zo daga gabas ne. Yanzu a daidai wurin ana ce wurin Iraq, amma a da can ba Iraq ba, Iraq ɗin suka taso suka yi na Palestine, ko da shi ma a lokacin ba Palestine ake ce ma wurin ba. To sannan kuma kudu da na inda Ibrahim yake, nan ne ainihin Lot ya je. To sai suka ce in baka hannu ba ka daina wannan abin da kake ba, ka ƙyale mu da abin da muke, in kuma baka bari ba za mu kore ka daga ƙasar mu, dama kai ba dan ƙasa ba ne. Yawa. Qala inni li'amalikum min alqalin, ya ce ni kam ina mai baƙin ciki daga abin da kuke aikata, ina mai fushi. Qal da lam, wato ainihin abu kikin abu kenan, ni ina kin abin nan da kuke yi. Wato mafi ƙarancin abin da zaka iya yi shine ka kyamaci abu a zuci, amma in kana iya hanawa da sai ka hana, shine hani da hannu. Yawa. In kuma ba za ka iya hanawa da hannu ba, sai ka faɗa da baki, ka hana da baki. In ba zai yi ba to sai ka koma ga kin abin a zuciya. To yayi wa'azi sun ce oho dai ba za mu bari bai ce to ni ko ba na son wannan aiki, a raina na ƙi shi, ko da ba zan iya mai maku wa'azi, tunda sun ce in ya sake wa'azi za a kore shi garin, in ya sake masu wa'azi za a kore shi a ƙasa. Kaga yanzu ya kenan, ran da ya sake cewa ku daina wannan aiki, mai za su yi mishi? Za a turo yan immigration su tattara shi, su kai shi boda kan ya kasu ce to ai gaba. Rabbi najini wa ahli mimma ya'malun, Allah ka tsamar da ni da iyalina daga abin da suke aikata. Fanajjaynahu wa ahlihi ajma'ina illa ajuzan fil ghabiri, sai muka tsamar da shi da iyalansa gaba ɗayansu in ban da tsohuwa tsiya, ita ce uwar gidan. Fa ma wajen na fiya gaira baitin minal musulmi, ba mu sami ba sai gida ɗaya na musulmi, to gidan ba ban da uwar gidan, ita ce matar Lut. Abin takeici, matar annabi bata shirya da abin da aka tura annabin da shi. To sai wannan tsohuwar tsiya, kar kuma ce na zagi matar annabi. To tsohuwa kawai, to na yi shiru. To kun ga dai ainihin gashi abin da ta aikata, ita aka bari a baya, tilgabirin tana ce wanda aka bari a baya. Sun madammar akhirin, muka rugurguza sauran, haka halaka su. Wa amtarna alaihim matara, bayan mun halaka su muka yi musu ruwa. Wani irin ruwa? Fasa a matsarul munzari, wannan ruwan wanda aka yi magargadi suka kibin gargaɗi ya munana, ruwan duwatsu aka yi musu. Ainihin an ɗaga ƙasansu ne, aka ɗaga shi, an ɗebo ƙasan ne don sassaƙon abu ne wajen Allah. Ce mala'ika ya zo ya ɓaro ƙasan haka ya tara, ya ɗaga shi sama, sai da sama ta ji kukan zakaransu, sannan ya birkito shi. Sannan kuma aka zuba ruwa na duwatsu, aka rugurguza wurin kamar ba a yi ƙasa ba sam. Su wayannan ba a bar ko kangaye a gani ba, ba irin na Ad da ake zo a ga kango ba, ko na Samu da ake ganin gidajen ba ma. To na mutanen Lut ba a faɗi sunansu ba a nan, sai aka ce musu mutanen Lut kawai. A cikin Alkur'ani ba a faɗi sunansu ba, kamar yadda ke ce muku a tarihi ya rubuta cewa sunan garin su Sodom ne. To Sodom ko kuma Sodom da kuma wani gari kusa da shi Mai masu aiki iri ɗaya, Jumura. To Sudum da Jumura garuruwa ne biyu, kusan in ka ce ma Sudum ɗin ya wadatar. Yawa. To sai zama na ainihin su waɗannan garuruwa guda biyu, ko kuma ƙasa ɗaya da ce sunan ƙasar Sudum. To gaba ɗaya aka halaka, aka rugurguza wurin, ba kamar ba a taɓa yin su ba. To amma shi ma aya ne, saboda har yanzu ana bi ta wurin. Shi yanzu wurin yana nan, ko ciyawa ba ya tsirowa a gun. Kuma da mutum zai je bi wurin, zai je yana taka mugun tsandauri ne, ba daɗi. Kuma ba ko ciyawa ne kawai ba, ko kiyashi ba zai ga wuri a wurin ba, ko kadangare, ba halitta sanda ke zama a wurin. Kuma yanzu har yanzu wurin yana nan. To shi ma su mutanen Makka suna bi ta wurin za su je Sham, suna wucewa, sun bi tsandaurin wurin, ko da ganin wurin an rugurguza gurin. Da mutum ya zo zai je yana taka tsandauri, ko raƙumi da ƙyar zai wuce go. Sannan za su yi sauri su wuce wurin, don ba ruwa ba komi wurin, busasshen gu, gashi ko da gani ba da kyan gani. Nan aka halaka mutanen Lot. Da nake ce muku wannan an ba da labari a Alkur'ani na abin da suka sani ne. Sai da akwai wani yanzu an wani gari da aka gano ƙarƙashin baraguzai haka ya rufe shi, wai shi Pompidou. Pompidou, zai mutum ya ga wannan Haruna ya akwai documentary akan Pompidou din. Ko Pompidou suke, Pompidou sunan garin. Shi Pompidou din a cikin kamar ƙasan, a cikin Giris ne aka yi shi. Shi ma ainihin bincike ya nuna da suka bin bincike su ainihin an da aka tono sai aka sami gine-gine masu kyan gaske da mutane duk gawakin hawa sun rungumi juna, amma duk sun zama ƙasusuwa. Wasu zaka wani yana zaune a kujera, wani yana kwance a gado, wani yana har da sifan kasuwa da sauransu, duk amma sun zama ƙasusuwa. To yanzu an mai da an je an kwaɓa abin nan irin wani irin wani abu kamar siminti an kwaɓa, an mai da an sa ma wayannan ƙasusuwan jiki kamar na mutane, an bar su har ana zuwa ana gani gidaje masu kyan gaske. Kuma sai aka gano an yi su shekara 3000 da suka wuce, kuma a lokacin suna da toilet mai aiki da ruwa, central, wanda ne kaga daga baya aka gano toilet mai aiki da ruwa, daga baya aka gano. Sannan kuma central har yanzu mu nan bai ma zo ba, ko a Abuja babu central toilet water system. Ma'anar central duk garin akwai bututu ne zai girbi don kowa ya fisgo bayan gidan shi ya fita da shi can bayan gari. To su suna da shi, duk bayan gidan garin yana ficewa waje ne, yana bi ta ruwa. Suna da central water system shekara 3000 da suka wuce. To kuma aka nuna cewa to cikin abin da suke an gano suna aiki irin na mutanen Annabi Lut ne. Suna wannan mummunan aikin. Kuma su ma kaga sun ci gaba ta wajen technology. Cikin ƙasan Turawa ne, kaga ta yiwu ko annabi aka tura musu kwani ba dai ba mu labari, amma ne tono tono tonon ɗan adam ne ya gano. Su kuma ga alama abin da ya rufe su, abin nan, volcano ne, ainihin wani dutse kawai ya shiga barin wuta, ya taso da wani abin nan kamar taɓo ya rufe garin rigim, shikenan. Bayan shekara 3000 aka shiga aka tono. To yanzu ya zama wurin zuwa, ana zuwa ana ziyara. Amma bincike sai ya nuna su ma irin aikin abin mutanen Annabi Lut suke, shi ma su ma su suke. Yanzu shi wannan aikin ne aka ɗauka ci gaba ne, ce wannan lalacewa da ban mamaki a ce mutum ya ƙoƙarin ya tattara tarkacen duniya da sauransu, da kuma abin da yake sha'awa kenan. Duk bayan ya sami mukamin ya ɗibi dukiyan kuma sai a ce abin da yake kenan shi kenan kuma. Tir, kamar wani ana ba mu labarin wani hamshakin ɓarawo, ba zan faɗi sunansa ba, ba nan ɓarawo ne sosai. Wannan a kurkukun Kaduna ake ba mu labarinsa, har aka ce ɗakin da na zauna a nan ya zauna, shi wannan hamshakin ɓarawo. Suka sai a ba da labarin, yana ba da labarin ya kashe mutane, sai ya riƙa bayarwa yana dariya, ya ce na sare hannun shi, na cire hannun, sai ya kyarkyace da dariya. Kai to irin sace-sacen da yake, ba labarin shi zan ba ku, yana da tsawo. To sai zan yi cewa to suka ce kuma shi baya, wai baya neman mata, ba ma ya cin nama. Aka ce to me yake da kuɗi? Wai yakan shiga sinima. Ya sata. Aka ce to me yake ci?
Suka sai wani wada yake ga mana, yace in ya ga kyankyaso a guje zai bi shi, sai ya fige bawon ya wurgar, fuffuken ya wurgar, sai ya wurga baki. Ya saci kuɗi, ya saci kuɗi, amma kuma kyankyaso yake ci. To da Allah in kana son ka ci kyankyaso sai ka yi sata, ga suna a shadda. In za ka yi luwaɗi sai ka zama gwamna ko ka zama shugaban ƙasa sannan za ka yi luwaɗi. Sai zama kuɗin sun to dama in duk mutumin da ainihin ya ci haram to ƙarshen ta dole zai saba ma Allah. Shi za ka shiga ganin dama in sace-sacen nan da suke ba za a ƙara ta lafiya ba. Zuciya ta bushe, ta bushe, kaga mutum ba ya tunanin komai kuma sai dawo yana jin daɗin wurin da ake bayan gida. Tir tir abin kyama ko kuma shi ke sha'awa kuma yanzu. To cin haram, cin haƙoƙin mutane malam. Shi za ka ga ganin mutane na ta mutuwa saboda rashin magunguna asibiti, ana ta haɗurran mota saboda miyagun mummunan hanyoyi da ƙajagogin da ake, amma waɗannan masu butattun zukata ba su damu ba. Suna nan suna tattara kuɗi suna kai ƙasan waje kuma suna luwaɗi. Shi ke. Tir wanda aka ce a Abuja har mata sun yi zanga-zanga. Mata karuwai sun yi zanga-zanga a Abuja shekarun baya, wai su wai an yi banza da su, ta maza ake yi kuma. Lagos kuma har akwai ƙungiyar 'yan luwaɗi alaniyatan suna bayyana su 'yan luwaɗi ne, ƙungiyar su ce. Suna da rijista suna mitin. To sai mu ce musu inna li amalikum min alqalin. Allah ya tsamar da mu daga wannan mummunan abin da suke aikata, ya kuma na maganin su. To suka karyata, muka halaka su, aka yi musu ruwa. Wannan ruwan ya aya ne, inna fi dhalika la aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. To duk da dai an lalace dai, komai lalacewa dai, in dai aka gyaru, Allah menene sifansa? Mai jin kai ne, mai tausayi ne. Ko da lalatacce ne, mai satan dukiyar mutane yana luwaɗi, in dai ya tuba Allah zai karɓe shi. Saboda haka a tuba din, a tuba din, ba mutum bai da dauriya da ƙarshe na lahira. In an je, an je kenan, ba sakan can, ba a ba da dama na biyu, ba a dawowa duniya a gyaru. In baka gyaru yanzu ba har ka mutu aka nan, shikenan. Wasu kan ce wai ai sun san su ba za su shiga aljanna ba, su ƴan wuta ne kawai, saboda haka ba ruwan su, za su yi ta aikin ƴan wuta ne. Ba lalai bane, ba lalai bane. Na taɓa magana da wani, ban taɓa ganin mai bushewan zuciya irin shi. Ni da shi muka yi magana, ya nace masa ya musulunta, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ya ce shi ba zai ce ba, saboda shi ya san shi dan wuta ne. Nace amma na ji zaka iya fasa shiga wutan nan. Just ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ce bari in gaya maka, tun da nake aikin yan wuta nake, kuma yanzu ma shi nake, kuma na san nan zan shiga. Yace ai ba lalai bane, kana iya fasa shiga din. Yace ai duk abokanansa yan wuta ne. Yace ai ba komai, kai ka fita mana wuta. Yace kai ba zan shi, ba zan yi, ba zan, ba ni zai wuta. Yace kai wutan kawai zan ce tar. Ban taɓa ganin mutum da taurin kai irin wannan. Ni ba an bani labarin shi bane, ni da shi muka yi magana, ya ce shi bai Yahudi ne. Yes, ya ce lallai da gaske ne Allah ya aiko manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yarda. Lallai annabi ce to ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ko ka zama musulunci, shi ba zai ce ba. Saboda shi ai tun da yake yana aikin yan wuta ne, kuma yanzu ma abin da yake, yace kai ma in ga maka akwai ni tun da nake ina kwangilan kashe mutane ne, kuma yanzu haka akwai wanda zan kashe, kuma sai na kashe su, saboda kashe wuta kawai zai tafi. To ba mutum da ya ke kashe kasa ce shi zai shiga wuta ne kawai. Wannan irin lalacewa ne. Ka gyaru mana, kana da dauriya ga wuta ne. Yanzu ko wutan duniya ne aka saka kana da dauriya ne, inda za a sa ce ka zauna ƙarƙashin shawa na tafashashen ruwa, minti nawa za ka iya daurewa? Yanzu da mutum zai buɗe ruwan shawa sai ya zo da tafasashe, mai zai yi? Nan da nan zai tsalle. To amma a ce ka je ka zaka dawoma a cikin gidan wuta, ka ce shikenan nan za ka shiga. Mun ji kana jin daɗin abin da kake yanzu, kana ƙazanta, kana jin daɗin ƙazanta. To amma kana iya fasawa, akwai abubuwan jin daɗi da yawa. In ma na ranka na tsana, ala bi zikrillah tatma'innul qulub, baka san daɗin da masu zikirin Allah suke sha ba, sun fi masu shaye-shaye da kece da wayannan abubuwan jin daɗi. Sai dai kai baka san jin daɗi yadda kake ganin, yadda muke kake ganin su a mahaukata, haka suke ganin ka mahaukaci. Kaga wani ma yana jin daɗin kyankyaso ne. Ba banda fufuke ya fige wurga baki. Tir bi'sa lizalimin badala. A ce wani yana jin daɗin ambatan Allah da shi zuciyarsa take natsuwa, Ya ji zuciyarsa kwal saboda yana ambatan Allah. Wani kuma yana jin daɗin abin kyama, abin da ke wari, shi kuma abin da ke sha'awa ke. Amma dai kamar yadda Allah ya ce, inna rabbaka lahuwal azizur rahim, Allah buwaye ne kuma mai rahama, Allah ya rahamshe mu. To insha Allah za mu dan dakata daga nan, duk ba mu kammala ba, nan gaba sai mu je ga akwai yau dai ranar 3 ga watan Sha'aban. A ranar Litinin na bayyana mana cewa muna da labarin tabbacin ganin wata ran Lahadi, wanda yan uwa daga Sokoto suka aiko mana an ga wata. Yau 3 ga wata ya yi daidai da ranar haihuwan Imam Hussein alaihi salam, kuma rana ce muhimmiya. Na ga bayyana mana cewa ba kowane maulidi za mu iya yi ba. Imam Hussein muna tuna shi a ranar shahadarsa sosai, har ma watan da ya shahada ma duk yanzu ana tuna shi da tunawan bakin ciki da jaje. To amma yau ya kamata ya zama ranar tunawan farin ciki ne, amma kuma dai ba mu shirya wani abu saboda ko ba komi irin tun da ranakun suna da yawan gaske, zai zama abubuwa za su yawa. Saboda haka waɗansu wani lokaci insha Allah, kila wani lokaci a cikin Sha'aban akwai abubuwa da daman gaske, kamar da muka faɗi ranar Litinin cewa wata ne wanda yake da shi da Rajab wanda ya gabace shi da kuma Ramadan mai zuwa, watanni ne na rahama, watannin komawa ga Allah ne. Wannan watan annabi ne wanda aka ruwaito ma'asurat masu yawan gaske, an ce kamar da wannan addu'an salati ga allazi kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yad'abu fi siyamihi wa qiyamihi fi layalihi wa ayyamihi buhuhan laka fi ikramihi wa izamihi. Laka an nuna cewa shi manzo Allah yana yawan ibada da salloli da azkar a cikin watan Sha'ban. Ana ce ma Sha'ban watan annabi, Ramadan kuma watan al'umma annabi. To baya ga haihuwan Imam Zainul Abidina, Imam Hussein, akwai haihuwan Imam Zainul Abidin, akwai ma haihuwan Abul Fadl al-Abbas. Shi haihuwan Imam Hussein ranar 3 ne, rana mai kamar ta yau. Abul Fadl al-Abbas ranar 4, rana mai kamar ta gobe kenan. Kuma Imam Zainul Abidin rana ta 5, jibi kenan. To sannan kuma milad Imam al-Asr wa Hasab al-Asr wa Zaman ajarallahu farajahu, shi kuma ainihin ranar 15 gashi. Saboda haka wata ne da ke ɗauke da abubuwa daban-daban. Nan ina cewa ya ganin jini ke cewa tun da dai kwanakin na nan ma dan faffaɗuwansu abubuwa in suka bijiro. To na son dan yin tunatar da mu dangane da miladin Imam Hussein, ko yaya ne dan kaɗan, ko da 'yan mintoci kaɗan. A shekara ta 4, ma'ana bayan hijiran annabi daga Makka zuwa Madina, aka haifi shi Imam Hussein ɗin. Shi ne shi to nan shi mai littafin nan ne yake gaba na ya ce Imamu Shi'a. To shi kenan haka ne, su mutane da sun ɗauka shi Imam Hussein ɗin nan kawai wani jariri ne da shi da yayansa Hassan. Kila su magoya bayansa ne suka san matsayinsa, suka san darajarsa, suka san cewa shi shugaba ne wanda ya zama faradi, mafrudu ta'a, faradi ne, wajibi ne a masa da'a. Aiwa. Sauran mutane sun san shi cikin kila, to ban san ko suna sa shi a cikin jimlan sahabbai ba, amma yan ƙananan sahabbai ko tun da ɗan ƙaramin yaro ne. Aiwa. Don ma har ba su ma da hadisin shi, har ma akwai wani hadisin da suka kawo da ma yuribuka ila ma la yuribuka, suka ce har wannan yana ganin shi mai littafin ce kaga yaro da hazaka, yanzu ya kiyaye wannan, yana ɗan ƙaramin yaro, ba kakansa ya faɗa, amma kaga ya riƙe. Yanzu abin dariya, abin takaici, abin tausayi kuma. Imam Hussein tarbiyan annabi, sayyidu shuhada, Imamu Shi'a, kuma ibra ga kowane mumini, kuma al-imamu zahid al-abid al-garib al-adshan bininawa, wace ainihin shine imami kuma mai zuhudu, mai yawan ibada, wanda aka bakuntar da kishi a Ninawa, Ninawa can da kasan Karbala din ne, Ninawa wurin nafsi shay shine Ninawa kasan Annabi Yunus, tsakankanin nan wannan wurin shine Abu Abdullahi Hussein bin Ali, wanda yake alami da Hasken magabata. To a wani kauli ana cewa haihuwansa 5 ga Sha'ban ne, wasu suna 13 ga Ramadan, wasu na cewa Rabi'ul Awwal 3 ga shi da sauransu dai, amma dai wanda ya fi shahara shine 3 ga Sha'ban. Yana da laƙuba daban-daban. A cikin Attaura sunansa Shubair, a cikin Linjila sunansa Tab. Lokacin da aka babansa shine shugabanmu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, mahaifiyarsa waliyar Allah, masoyiyan Allah, Sayyidatul Alamina As-Siddiqa Fatimatu Zahra, yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ana mishi kunya da Abu Abdullah, kuma ana ce masa Abu Ali, ana mashi kuma laƙabi da Shahid, ana ce masa kuma Sa'id, laƙubansa ne. Ana ce masa Sibt, kuma Sibt Sani, ana ce masa kuma al-Imam, shine Imam Salih, ana mashi laƙabi kuma da Ar-Rashid, ana ce masa ma At-Tayyib da Al-Wafi da As-Sayyid da Az-Zaki da Al-Mubarak wa tabi'u limardatillah, duk sunan nakin Imam Hussein, laƙubansa daban-daban. Yayin da aka haife shi, kakansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Amirul Mu'minina, ya ce a sama ta kawo mashi wannan jaririn, ta kawo shi, ya rungume shi, ya nannaɗe shi da wani farin kyalle. Babansa kai ke ne masa wani, ya zo da shi wajen manzo Allah, sai manzo Allah ya yi kiran sallah a kunninsa na dama, ya yi iqama a kunninsa na hagu, wanda ya zama sunna in an haifi jariri ana son ya zama farko abin da za a yi masa kenan, a yi masa kiran sallah a kunnen dama da iqama a kunnen hagu, ya zama shi ya riga ji. Sannan kuma ranar ta bakwai bayan haihuwansa, Aminul Wahayi Jibril ya sauka, ya taya manzan Allah murna, ya ce Allah yana gaishe ka kuma yana ce maka inna aliya minka bi manzilati Haruna min Musa fasammihi bismi ibn Harun. Yace Ali a wajenka kamar matsayin Harun ne ga Musa, saboda haka sa masa sunan dan Harun din. Sai ya ce me sunansa? Ya ce Shubair. Shubair a cikin a Taura sunansa Shubair. Sai ya ce sa masa sunan Shubair. Sai ce to Shubair, me Shubair ga Larabci? Ni mu da Larabawa ne. Sai ya ce masa ka sa masa suna Al-Husayn. Ma'anan Hussein da Shubair duk ma'anan su ɗaya, domin Shabar da Shubair, Shabar shi Hassan sunansa Shabar a Linjila, a Taura Shabar, shi kuma Hussein sunansa Shubair. Kuma ma har a littattafan da suka gabata har wannan suna Shabar da Shubair ainihin an gan su rubuce a allon jirgin Annabi Nuhu. To sai ce Hussein shine fassarar Shubair ɗin, sai ya sa masa suna Hussein. Ta haka na aka zaɓi wannan suna mai albarka daga Allah Ta'ala na ɗa na biyu ga Sayyida Fatima ta Zahra. To daga akwai mu'jizozin da suka auku ranar haihuwansa. Daga ciki an kawo batun cewa akwai wani sarki da ake ce ma Potrus ko kuma Darda'il, wanda ban san ta inda ko a cikin Linjil da Taura ne ya karanta cewa akwai wani imam mazlum wanda za a yi nan gaba, sai ya nemi tsari ta wajen Allah da wannan imamul mazlum din, sai ko Allah Ta'ala ya gafarta masa zunubansa, ya komar da shi ga mulkinsa, alhali da ya rasa. To kuma a rayuwan Imam Hussein ya rayu tare da kakansa, tarbiyan kakansa ne shekara 6 da rabi, shekara 6 da watanni yana tare da babansa da kakansa, kuma tare da mahaifinsa shekara 36, a shekara 30, shekara 30 kai cur. Kuma sannan ya yi musharaka a yaƙin Jamal da Siffin da Naharwa. Kuma shine lokacin da yake yaro ƙarami, lokacin da Umar ɗan Haddabi ya hau mumbarin Annabi yana magana, sai shi ma ya hau mumbarin, ya ce sauka daga mumbarin ubana ka je ka hau na ubanka.
Wannan shahararren ruwaya ne wanda aka ce sai Imam Ali miƙe ce wallahi ba ni ne sa shi bai, sai Umar ya ce ai na san ba kai ba ne ya Abul Hasan, har ya runguma Hussein in ya ce ba ubana ba ya da mumbari, na san mumbarin ubanka ne wannan. To kuma bayan shahadan yayansa Hassan al-Mujtaba wanda aka kashe da guba, sai shugabanci ya koma gare shi. Hatta ga ainihin abin da suka ɗauka shari'a a wurinsu, sun yadda cewa shari'iyan mulkin Muawiya a kan sharaɗi ne na Hassan. Sun yadda cewa Hassan shine magajin Ali, kuma ya shar'anta masa cewa in ya mutu mulki zai koma ka hannunsa. Amma shi mu a wurinmu mulkin duniya da shugabancin addini abubuwa ne biyu, sukan tafi tare sukan rabu. Ko ba lura? Kamar yadda annabci da sarauta sukan haɗu sukan rabu. Sun haɗu a Dawud da Suleiman, annabawa ne sarakai, amma sun rabu akan annabawa da daman gaske, waɗanda suke su annabawa ne ba sarakai ba, a zamanin su akwai sarki. Yawa, kamar Musa da Fir'auna, kaga wannan manzo wannan kuma sarki, ko ba lura ba? Kamar Ibrahim da Namarudu, wannan manzo wannan sarki. To amma wane ne sarki lokacin Dawud? Waye sarki lokacin Suleiman? Su ne sarakai, su ne annabawa. To a wurin mu sarauta da shugabanci na addini suna haɗuwa suna rabuwa. Amma idan akwai shugaba na addini to shine aula da sarauta, ko ba haka ba ne? Shine ya ci fi cancanta da sarauta, amma ko ba shi a hannunsa to shine mafrudu ta'a, shi za a yi matsa'a da nassi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Kuma kaga manzo ba lokacin dale ne zama sarki ba, amma dole ne a bi shi. To haka kuma magajin manzon Allah, bayan rasuwar manzon Allah ba sauran manzanci, amma akwai gadan annabi, akwai magada annabi. Shi gadon annabi ɗin nan yana hannu a imma ne. Imam shine shugaba wanda yake mafrudu ta'a a kowane zamani, da sarkin duniya ko ba sarkin duniya, dama lazim a samu sarkin duniya, kamar yadda ya zo aka mazancen Imam Ali a cikin Nahjul Balagha yana cewa la budda linnas min imamin barran kana aw fajar amir kai. Su wanda suka ce la hukuma illa lillah, ya ce su wannan abin da suke cewa la imrata illa lillah, wala budda linnas min amirin barran kana aw fajiran. Dole akwai sarki ta kowane hali, in ba sarki al'amarin mutane zai ya mutse. Dole ne a sami sarki, ko ya zama na kirki ko ba na kirki ba. Amma inda imam ma'asumi, wane ne mafrud da'a, sarki ko shi? Wane ne mulkin sa ya sha kan na kowa? Na imam. To imam ma yana da wakili, yana da wakilai hasa, yana da wakilai ama. Su ne aula da abi, ba sarakuna ba. In aka sami karo tsakanin imam ko wakilinsa, da tsakanin dokan imam ko na wakilinsa da dokan sarki, aka sami karo, nawa za a bi? Na imam za a bi. Shine to abin da ya shiga duhu wajen ama kenan. Mu a wurinmu lokacin da Imam Hassan ya saka ma Muawiya mulki, mulkin duniya ya bar mashi, ba imamatul umma ba. Imamatul umma tana hannun Imam Hassan. To hatta mulkin duniyan ya sharɗanta mai sharaɗi cewa in ya mutu wannan iko ɗin zai dawo hannun shi Hassan ne. Idan kuma Hassan ya rasu kafin Muawiya ya rasu, to zai koma ga Husaini. Ya sharɗanta masa wannan, aka rubuta ya sa hannu. Saboda haka shar'an bayan mutuwan Hassan wannan limanci din yana hannun Husaini. Kuma ko da kishi Muawiya ya kashe Imam Hassan, to lazim bayan mutuwan Hassan, bayan nan ya miƙa ma Husaini, kuma ya san lazim zai wannan. Amma aka ce Mugira bin Shu'ba, wanda shi ma a shigen wannan watan ya tafi barzahu wa ila jahannama fasuqan, shi ya kitsa ma Muawiya kan cewa ya sa ɗansa ne Yazid. Ya ce wannan ba zai yi ba. Ya ce ni na san yadda zan yi. Ya ce ya zaka? Ya ce ka ban ni kawai, ba ni kuɗi dai in rarraba. Ya sa shugabannin waɗansu sarakunan wasu garuruwa 30 duk suka zo suka yi ma Muawiya wa'azi, suka ce Muawiya ka ji tsoron Allah, ka sani zaka mutu kuma zaka gamu da Allah, kuma zai tambaye ka wa ka halittar, dole ka halittar mana da nagari mai tsoron Allah, Mai kiyaye addini. Sai ce to wane ne wannan? Ni ai da zan samu. Ya suka ce Yazidu, kowa ya san iliminsa, kowa ya san tsoron Allahnsa, kowa ya san wayan ibadarsa, wato kowa ya san yawan shan giyansa da wasansa da karnuka da girmansa a dangin nono, uwarsa Kirista, amma suka ce kowa ya san iliminsa da addininsa. Sai suka ce, ya ce to kar a ce ni ne nasa. Suka ce ai mu muka ga cewa kai shi wannan ya fi cancanta. Da suka fita ya kira mu gida, ce nawa ka ba su? Ya ce kowa dinari 300. Ya ce kai, wannan sun sai da lahirarsu da arha. To sai ya zama Yazidi ne ya gaji babansa a mulkin duniya. To hatta ma in mulkin duniya ya gaje shi, mu a wurin mu imama daban, mulkin duniya daban. Amma shi mulkin duniyan nan to imam ne aula bihi, ko ba lura ba? In akwai Imam Husaini shine aula da wannan mulkin. In kuma an ƙwace masa wannan mulkin, to ba za a iya taɓa karɓa masa imama ba. Yawa, saboda shi imama daga Allah ne. Ba za a ana iya ƙwace mulkin duniya amma ba za a ƙwace imama. Saboda haka Imam Hussein shine imam shar'an, ko a nazarin su bisa shari'ar da su suke iya ganewa, tunda yarjejeniya ne kuka sa hannu cewa mulkin nan in Hassan ya mutu zai koma ga Husaini, in kuma Muawiya ya mutu lokacin Hassan yana da zai je ga Hassan. Saboda haka canza wannan ya nuna cewa mulkin Banu Umayya gaba ɗaya bai da shari'a, da in ma sun ɗauka ba shi mulkin da Hassan yayi ya zama shari'a, ba shi shari'a, to ya rasa shari'an bayan nan. Saboda haka Imam Husaini shine shi ya cancanci wannan, kuma haka nan ya ga ya rayu a cikin zuruf kamar yadda ɗan uwansa Hassan ya rayu, to kuma har ta kasance shahadansa wanda shi muka fi tunawa da shi da shahadan nasa. Kamar da nace wannan yau dama da yake dai an ko dan alewa Asha, insha Allah muna taya al'umman musulmi murnan wannan haihuwa na Imam Hussein, da fatan Allah maimaita mana insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka tabbatar da mu akai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tibbna warhamna wa aslih dhata bainana wa alif bain qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur waj'alna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil.